Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda ta cikinsa kuke sauraron amsoshin tambayoyin da kuke aikowa na fatawa zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ke amsawa gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Da yake a halin yanzu muna tare da malam a daidai wannan lokaci, muna farawa da yi masa sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramakallah, za mu fara da tambayar wani bawan Allah da bai aiko da sunansa ba, amma da yake roƙon malam ya masa bayani dalla-dalla akan yadda ake yi wa mutum jana'iza idan Allah ya karɓi rayuwarsa.
To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da aminci marasa iyaka bisa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, kuwa dai ya shina mutuwa wajibi ce akan kowa, da mai kuɗi, da mai mulki, da malami, da mace, da namiji, da tsoho, da yaro, da musulmi, da wanda ba musulmi ba, da na ƙasa, da na sama, da baƙi, da fari, kowa Allah ya yanke masa hukuncin mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wani gurin ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Duk abin da ke faɗin duniyar nan ƙararre ne, abin da zai wanzu shine fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan gurin ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka banda Allah subhanahu wa ta'ala. Wani gurin ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda kuke sai mutuwa ta riske ku. Wani gurin ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, ya ce in kun isa ku tunkuɗe wa kanku mutuwa in ku masu gaskiya ne. Wani gurin ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mutuwan nan da kuke gudunta ba kwa son a faɗe ta, to sai ta same ku duk inda kuke. To haka dai ayoyin Alkur'ani tili suka nuna mana cewa lalle kowa yana da ajali. Kuma cikin littattafan da muka shigo da su duniya guda uku, wanda hadisi na huɗu cikin al'arba'unan nawawiyya yake gaya mana kowa ya shigo duniya da fayil guda uku. Fayil na farko wanda ke bayani akan arzikin mutum, abin da mutum zai samu na arziki, duk an rubuta a cikin wannan littafi, shine littafi na ɗaya. Littafi na biyu shine mai bayani akan ajalin mutum, wato an rubuta mutum zai yi shekara kaza, da wata kaza, da sati kaza, da kwana kaza, da awa kaza, da minti kaza, da sakan kaza, zai mutu a guri kaza da dalili kaza. To shi yasa kaga wani in ya fita baya dawowa, wani in ya dawo baya fita, wani in ya kwanta baya tashi, wani in ya tashi baya komawa, wani in ya shiru baya sake magana, wani in ya magana sai ka ji shiru, wani zai ce maka sai gobe, goben sai dai a gaya maka jana'izarsa, wani akan hanya, wani a gida, wani yana dariya, wani yana kuka, wani yana farin ciki, wani yana cikin ibada, wani yana cikin saɓon Allah. Duk waɗannan dalilai ne da dama da muke ganin ana mutuwa a cikinsu, wanda ke nuna mutuwa wajibi ce, mutuwa dole ce. Kawai babban abin tsoro ba wai ita kanta mutuwar ba ce, me za a tarar bayan mutuwa shine babban abin tsoro. To mafiya rashin lafiya an fi zaton mutum ya kwanta rashin lafiya sakamakon wata cuta ta same shi, daga nan kuma sai a ce ya mutu. To tun da farko abin da za mu fara kalla shine mutumin da yake cikin halin rashin lafiya. Domin wanda dama shi ba wai rashin lafiya yake ba, yana tsakar tafiya ne, ko za shi kasuwa, ko za shi zumunta, ko za shi da'a, ko za shi sabo, mutuwa ta riske shi, dama wannan bai shirya mata ba, bai ma kawo ta a rai ba, bai ma tanade ta ba, da haka bai ma sa ta a lissafi ba. Shi kuma mara lafiya wanda ya kwanta ana ganin lafiyar na karewa kaɗan kaɗan kaɗan, shi aka fi sawa ran mutuwa. To da haka da shi za mu fara. Idan mutum ya samu kansa a cikin rashin lafiya, to abin da zai farko shine yadda da hukuncin Allah, ya haƙuri bisa ƙaddarawa Allah, kuma ya kyautata wa Allah zato cewa wannan rashin lafiya da ya same shi ɗayan biyu ne, in ma dai yana da wani saɓo tsakaninsa da Allah, sai Allah ya ɗora masa wannan rashin lafiya domin ya yi amfani da shi ya kankare masa saɓo ɗinsa da zunubinsa. Wa in ma ba abin da ya wa Allah na saɓo, Allah ya ɗora masa wannan ne da wata hikima ta Allah ya ƙara masa daraja ya kankare masa zunubi. Da haka wannan ma yakan sa Allah ya ɗora bawansa wani abu domin ya ƙara masa daraja. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Lamarin mumini duka alheri ne a gare shi, kuma ba wanda yake samu wannan sai mumini. Idan abin farin ciki ya samu mumini sai kaga yana ta godiya ga Allah, wannan kuma godiya sai ta zama alheri a gare shi. Haka idan abin damuwa ya same shi da jarabawa da bala'i sai ya haƙuri, Shi ma haƙurin sai zama alheri a gare shi. Wato mumini a hali biyu duka ibada yake. Idan abu mai daɗi ya same shi ya ce Allah na gode, kuma ya aikata godiya a zuciyarsa da bakinsa, kuma ya aikatar da wannan, ya aiwatar da wannan godiya a aikace. Haka idan abin damuwa ya same shi, maimakon ya ta surutu, ya ta kwarmato, ya ta ɓata rai, yana ta nuna damuwa, sai ya haƙuri, kuma haƙurin ma alheri ne. Da haka in ka samu ka yi godiya, in ka rasa ka yi haƙuri, shine ɗabi'ar mumini. Sannan abu na biyu shine ya zama rayuwarsa tana tsakanin tsoro da kwaɗayi, wato yana tsoron azabar Allah, yana kuma kwaɗayin rahamar Allah. Mutane suna rayuwa a wannan babi kashi biyar. Akwai wanda baya tsoron Allah ko baya kwaɗayin rahamar Allah, wannan shine taɓaɓɓe tozartacce, Allah ya tsare mu. Akwai wanda yana tsoron Allah kuma yana kwaɗayin rahamar Allah, to waɗannan su ne suka kasu kashi huɗu. Akwai wanda yana jin tsoron azabar Allah yana kwaɗayin rahamar Allah, amma ya fi rinjayar da ɓangaren tsoron azabar Allah akan kwaɗayin rahaman Allah. Da haka rayuwarsa a cikin tsoro take kullum, a firgice yake, a razane yake, hankalinsa a tashe yake, kullum gani yake kawai ba za a yi masa rahama ba. Da haka wannan zaka ga yana tsanantawa wajen harka addini, saboda tsabar tsoro zaka ga kullum a cikin tsananin wato yin addini yake da tsanantawa kansa. Wani kuma ya rinjayar da ɓangaren wato kwaɗayin, shi yana kwaɗayin, yana tsoron azabar Allah, yana kwaɗayin rahamarsa, amma ɓangaren kwaɗayin ya fi ƙarfi a ransa. Shi ne zaka ga bai damu sosai ba, shi kawai yana ga to rahaman Allah ai za a samu, ga wasu ma sun samu wanda suka fi ni saɓo balle ni. Saboda haka sa ransa yayi yawa cikin rahamar Allah, da haka zaka ga baya damuwa da wasu abubuwa masu tsoratarwa. Zaka ga kawai yana yin abin da zai iya ne a cikin ibada, ko baya damuwa da cewa wani abu zai abin nan ɗinsa, domin ya fi rinjayar da ɓangaren kwaɗayi. Wani shi kuma yana kwaɗayin yana tsoron, amma da kwaɗayin da tsoron duk kai ɗaya ne a ransa. Wato bai rinjayar da tsoron ba, bai kuma rinjayar da kwaɗayin ba. Ayoyin tsoro suna tsorata shi, ayoyin kuma rahama suna sa masa rai. Shine Allah yake cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Kaga Allah ya haɗa mana tsoratarwa da kuma kwaɗaitarwa. Ka faɗakar da bayina cewa rahamata wato mai faɗi ce, kuma zan rahama a gare su. Kuma ka gaya musu cewa azaba ta mai tsanani ce, kuma zan yi azaba a gare su. Akwai kuma wanda shi kwaɗayin ne kaɗai a ransa ba ma tsoron. Wani kuma tsoron ne kaɗai a ransa ba kwaɗayin. Wani kuma ga tsoron ga kwaɗayin, amma ya fi rinjayar da kwaɗayi akan tsoro. Wani ya fi rinjayar da tsoro akan kwaɗayi. Wani kuma ya daidaita tsoronsa da kwaɗayinsa a zuciyarsa gaba ɗaya yake tafi da su kai ɗaya. To irin wannan shine abin da ake so mutum ya zama a mataki na biyu lokacin da ya samu kansa a lokacin yanayi na mutuwa ko na rashin lafiya. Abu na uku shine idan rashin lafiyan ya tsanani a gare shi, to kada mutum ya dinga fatan mutuwa. Akwai mutumin da zaka ji yana cewa shi ƙara ma ya mutu, Allah ya kawo mutuwa, Allah ya kawo bala'i, Allah ya kawo tashin hankali. To ba a faɗan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani yana yin wannan, sai ke ce masa kada mutum ya dinga fatan mutuwa a kan kansa, ya dinga cewa Allah ya kashe ni, dan baka san watakila ƙarin tsawon ran a gare ka shine ma rahamar ba. Mai yiwa ka wa annabi salati, mai yiwa ka yi istighfari, mai yiwa ka yi hailala, mai yiwa ka faɗo ta kalma mai daɗi wanda da can ba a yi maka rahama ba, amma ɗan samun lokacin nan da kai ƙari ka faɗi wani abin da Allah zai maka rahama saboda shi. Saboda haka yake cewa kada ɗayan ku ya dinga fatan mutuwa. Idan har ya ga ba makawa dai mutuwa ya fi so, to ga addu'a da zai dinga yi. Ya dinga Allahumma ahayni ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya dinga cewa ya Allah, ina roƙon ka raya ni idan rayuwar ce tafi alheri a gare ni, kuma Allah ina so ka ɗauki raina idan ka san ɗaukar ran shi yafi alheri a gare ni. In ba makawa mutum zai yi addu'a sai ya wannan. Sannan abu na huɗu shine yayi ƙoƙarin maiwa da mutane haƙoƙinsu, domin wani yana mutuwa da basussuka a kansa, da cutar jama'a. Mutum lalle ya ƙoƙari ya san cewa kafin ya bar duniyan nan duk wani wanda yake bin sa bashi sun warware. Bashin nan kuma hawa-hawa ne, akwai bashi na kuɗi, akwai bashi na cin mutunci, akwai bashi na ƙage, akwai bashi na ɓata suna, akwai bashi na cin amanar wani ajiya ta magana ko ta kuɗi da wani ya baka. Da basussuka wani bashi na mutum ɗaya, wani bashi na gwamnati ne ma dukiyar gwamnati ya ɗauka. To irin waɗannan abubuwa sai mutum ya ƙoƙari ya warware, ya ce lalle a maiwa da waɗannan waɗanda suke bin sa bashi, kuma ya wasiya ga 'ya'yansa cewa akwai waɗanda suke bin sa bashi ko akwai wasu haƙoƙi na jama'a a kansa wanda ya kamata a ce an mayar da shi ga masu shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ɗayan ku ya ƙoƙari ya sauke bashin da ke kansa kafin ranar da za ta zo biyan bashi, ba shi da abin da zai biya bashin sai aikinsa mai kyau. Idan yana da aiki mai kyau a biya mutane bashi da shi.
Idan ba shi da aiki mai kyau, a dinga karɓo zunubin waɗanda ya cuta ana tara masa. Idan zunubi yawa a kansa, sai a cilla shi gidan wuta. Sannan ya yi wasiya. Wasu suna wasiya, wasu ba sa yi. Wasiyan nan tana da muhimmanci, domin idan ka mutu baka ce a ɗebi wani abu a cikin dukiyarka a yi masallaci ko a yi makaranta ko a yi asibiti ko a yi laburare ko a yi gidan marayu ko a sai fili a yi makabarta ko a yi gada a wani guri ko a yi rijiya a wani guri ko a biya wasu su tafi neman ilimi ba, kana mutuwa dukiyarka ta zama ta marayu. Su ko marayu duk yadda suka sarrafa dukiyarsu, kawai kai alhakin za a ɗora ma, amma ba za a baka ladanta ba. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin haƙƙin musulmi, wato kada ya bari ya kwana biyu ba tare da yana da wasiyarsa a rubuce ba. Duk abin da yake damunka ka rubuta, harkar ‘ya'yanka, harkar matanka, harkar dukiyanka, wanda kake bi bashi, wanda yake bin ka bashi, abin da kake so a yi bayanka, da shawarwarin da zaka ba ‘ya'yanka, abin da ya kamata su tsaya a kai. Ko da sun yi wani abu ba daidai ba, in ka yi wasiya, hatta yadda za a kashe kuɗinka kana iya ba su shawara. Ban yadda ku yi amfani da dukiyar da zan man muku wajen yin gidajen karuwai ko cinikin giya ko barna, ko ku je ku kashe ta hanyar da bata dace ba. Wanda ya kashe dukiyar da na ban masa ta hanyar da bata dace ba, ban yafe masa ba ko ba da yawo na yi ba, kuma ina fata kada Allah ya ɗora min wannan alhakin. To duk waɗannan mutum yana iya yin wasiya a matsayin wato wannan. Sannan abu na shida, ya yi wasiya ga makusantansa. Idan yana da ‘yan uwa da dangi da abokan arziki wanda ya san cewa in ya mutu ba za a ba su gado ba, ba su da gado, kamar mutumin da yake da ‘ya'ya, kaga shaƙiƙansa da li'abbansa da li'ummansa duk ba za su ci gado ba. Mutum yana da ‘ya'ya, ai kaga ‘yan uwa ba sa cin gado tare da ‘ya'ya, ‘ya'yan nan ko uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, ko uwa ku ɗaya ko uban ku ɗaya, duk ba za a ba su komai ba. To sai mutum ya ce a tsakura musu tun yana da rai, ya ce a duba ɗaya daga cikin uku na dukiyarsa, ko ɗaya daga cikin huɗu, ko ɗaya daga cikin biyar, ko ɗaya daga cikin shida, ko dai wani fasentin wanda bai zama 1/3 na dukiyar ba. Kada ya wuce 1/3, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda mutum ya wasiya da 1/3 na dukiyarsa, amma kada ya zama rabi. Kaga in ya zama rabi, ‘ya'yansa rabi, tunda ya ce ka bar ‘ya'yanka cikin wadata, ya fi ka ba su cikin tsiya suna zuwa suna bara suna neman abin hannun mutane. To su ma ‘yan uwa da dangi zai iya yin wasiya a gare su, shine abu na shida. Abu na bakwai, kamar yadda muka faɗa, kada wasiyan nan ta zama sama da sulusi, ya zama ya tsaya a sulusi, saboda hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim na hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana, sai na rashin lafiya, har sai da ji tsoron mutuwa za ta zo min, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da kansa yana duba ni. Kaga halin girma, sahabbai suna ƙasa da annabi, amma sai ya tashi je duba su in ba su da lafiya. Sai na ce, ya Rasulallah, ina da dukiya mai yawa kuma ba mai gado na sai ‘yata ƙwaya ɗaya, kana ga in bayar da 2/3 na dukiyata? Sai manzo Allah ya ce a'a, ban goyi baya ba. Yace rabi fa? Nan ma manzo Allah ya ce a'a, ban goyi baya ba. Yace to 1/3 fa? Sai manzo Allah ya ce to 1/3 ma dai yana da yawa. Sai ya ce ya kai ga Sa'ad, ka bar ‘ya'yanka cikin wadata ya fi alheri fiye da ka bar su matsiyata ko talakawa suna neman ɗauki da agaji da bara da maula a hannun jama'a. To kaga wannan ya nuna kenan ana iya yin wasiya da abin da yake bai wuce wato 1/3 ba. Sannan abu na takwas, ya sa shaidu guda biyu, domin wata rana kakan yi wasiya ɗin idan ka gaya wa ‘ya'yan sai su yi shiru. Ga babansu ya ce a yi masallaci, a yi makaranta, a yi gidan marayu, a sai wa inna wance gida a cikin kuɗinsa, akwai ɗan uwansu da yake cikin talauci a taimaka masa, akwai ‘ya'yan wani a kai su makaranta, a biya musu a cikin wannan wasiya da ya, sai ‘ya'yan su danne su shiru. Saboda haka dole sai ya nemi shaidu mutum biyu a wajen takardar da zai rubuta ta wannan yarjejeniya, ya nemi makota, wasu ma har sukan ce a sa alƙali, a kira alƙali a sanar da hukuma cewa lalle mutumin nan da zai mutu ya yi wasiya a yi kaza. Don wasu ‘ya'yan suka ga dukiya yana da yawa, su ko ba tarbiya gare su da imani ba, ya suka kawai baba ya mutu kawai giwa ta faɗi za mu ci nama, don me za a tsaya a ce wani sai an ɗauki kuɗi an yi wasu wani da wane kaza. To wannan shi ma saboda wannan malamai suka ce to a sa shaidu mutum biyu. Sannan wajen dai ita wasiyan nan muna ƙarfafa wasiya saboda ba a yin ta yanzu. Wajen ita wasiyan nan ba a yin wasiya ta son zuciya. Kamar misali ya ware wata matarsa a cikin matansa, ko ɗansa a cikin ‘ya'yansa, ko ɗaya daga cikin iyayensa, duk wanda suke cin gado to ba a sa su a cikin wasiya. Ba zai ce bayan gado kuma a ɗauki matata wance a ƙara mata da gida kaza ba, ko bayan gado babata a ƙara mata da gida kaza ba, ko bayan gado ɗana wane a ƙara masa da kaza ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ji tsoron Allah, mu yi adalci tsakanin ƴaƴanmu. Wani ne ya zo ya ce zai wa ɗansa kyauta, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wasu ƴaƴan bayan shi? Sai ya ce eh, yana da su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma zaka ba su? Sai ya ce a'a. Yace kuma kana so duk su maka biyayya? Yace eh. Manzo Allah ya ce to ba zan zama mai yin shaida akan abin da yake akwai zalunci a ciki ba. Saboda kan aka baka kai wannan, to an baka dama ka yi zalunci, da haka ba zan zama shaida akan zalunci ba. To duk waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata a ce mutum ya kiyaye lokacin da ya ga alamar mutuwa. To su kuma waɗanda suke tare da shi, in suka ga alama za a ɗauki ransa, alamar mutuwa ta taho, to abin da za su yi na farko su dinga laƙana masa kalmar shahada. To yaya ake laƙana mutum kalmar shahada? Malamai sun yi maganganu guda uku akan yadda za a laƙana mutum kalmar shahada. Na farko wasu malaman suka ce masa za a yi, ce ne la ilaha illallah, qul la ilaha illallah. Wasu malaman suka ce a faɗa za a yi ta yi, shi ma sai ya kama ya ci gaba da yi. Wasu suka ce a'a, zuwa za a yi a raɗa masa a kunne, sai a je daidai kunnensa a ce la ilaha illallah. To an ji ya kama yana yi, to sai a ƙyale shi. Kuma ko so ɗaya yayi aka ga bai sake maimaita ba, to ka a sake cewa sai ya maimaita ko ƙwaya ɗaya. Mutuƙar dai bai sake wata magana ba har ya kai ga ƙarshe, saboda hadisin da ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah inda al-mauti dakhala al-janna yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla zalika ma asabahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku laƙana wa matattunku, ma'ana ku koyawa matattunku faɗar kalmar la ilaha illallah a lokacin da kuka ga alamar mutuwa tare da su. Domin duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zamo a lokacin mutuwa ya faɗi la ilaha illallah, to tabbas zai shiga aljanna, ko da ya yi wani saɓo da ba a yafe masa ba, to lalle daga baya sai ya shiga aljanna. Ko da abin da ya same shi ya same shi, daga baya sai ya shiga aljanna. Sannan abu na biyu, a ci gaba da masa addu'a cewa Allah ya sa wannan larura da ta same shi ta zama alkhairi a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun halarci mutumin da yake ba shi da lafiya, yana cikin tsananin rashin lafiya, ko kuka halarci wajen mutum yana mace, to kada ku faɗi komai sai alheri, don mala'iku suna cewa amin akan abin da kuke faɗa. Shi yasa duk wanda ba na kusa ba sai a tashe shi ya fita. Duk wanda ba na kusa ba a lokacin mutuwa, dan kada wani ya ihu ko ya kururuwa, mamacin ya ji kalmar kururuwa ya ɗauka ita ake so ya yi ci gaba da yin kururuwa, sai a tashi kowa a ce ko a tashi ya fita, sai na jikinsa, su kuma su yi ta kalmar shahada. To in Allah ya sa ya kama shi kenan, kuma ya ta faɗa alheri, a ta gaya masa abin da yake na alheri, ya ta cewa ai kana ma ka saba ginin masallaci, ka saba karantarwa, ka saba wa'azi, ka saba taimakon jama'a, muna maka fatan alheri. To mala'iku suna ji sai su dinga amin amin amin. To shi da abin da ake so a dinga yi wa mutum. To idan Allah subhanahu wata'ala ya sa an karɓi ransa kuma ya cika da kalmar shahada, Allah ya sa mu cika da ita, to waɗanda suke zaune a gurin abubuwan da ya kamata su yi na farko shine a rintse masa idanuwansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen Abi Salama lokacin idansa ya zage yana kallon sama, ya riga ya cika. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙoƙarin rintse masa ido, sai ke cewa haƙiƙa rai idan ya fita to gani yakan bi wannan rai din. Shin za ga idan mutum ya kafe yana kallon sama. Sai mutanen gidan suka rushe da kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi shiru, kada ku yi wa kanku mummunan addu'a, domin mala'iku suna cewa amin akan abin da kuka faɗa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, wanda dama an mutum ya cika inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya ce Allahumma ghafir liwani, sai ya faɗi sunansa, kama Allahumma ghafir li Yusuf warfa darajatahu fil mahdiyina wa khalifhu fi aqibihi fil ghabirina wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Wannan shine addu'a da aka so a yi. Allahumma ghafir liwani, sai ya faɗi sunansa, warfa darajatahu fil mahdiyina wa khalifhu fi aqibihi fil ghabirina wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. A ce Allah kai gafara ga wani, kuma ka ɗaukaka darajarsa cikin shiryayyu, kuma Allah ka sa ‘ya'yansa su zamo nagari waɗanda za su gaje shi a bayansa. Allah kai mana gafara, kai masa gafara, sannan ka yalwata masa a cikin kabarinsa, kuma ka sa masa haske a ciki. Kaga kenan abu biyu, a rintsa idansa kuma a yi masa addu'a. To sannan sai a nemo babban mayafi sai a lulluɓe shi, shine abu na uku da za a yi masa. A nemo babban mayafi a lulluɓe shi kafin kuma a fara shirin jana'izarsa. Wanda wasu malaman kuma suna ga abu na farko ma a tabbatar ya mutu, domin wani dogon suma yake yi, wani kuma wato bai ƙoshi ba ne ba ma, saboda haka sai Numfashinsa ya ɗauke. To saboda gaggawa mutane sai a ce a maza a je a binne shi. Shine zaka ji an ce wani wai ya mutu ya dawo. Gaskiya ba mutuwa ake a dawo ba. Abin da yake faruwa shine dama ba a mutum ba. Da haka dole ne a tabbatar da cewa mutum ya mutu. Akwai hanyoyi biyu da ake bi domin tabbatar da mutuwar mutum. Da ɗaya hanya ce ta al'ada wanda ta fi kuskure. Na biyu kuma hanya a likitance, ana iya bin hanya a likitance a tabbatar mutum ya mutu. Lokacin da na kai ziyara asibiti nake tambayan wani likita ta yaya suke gane hanyoyin mutuwar mutum, ya ce su dai suna da hanya biyar, kuma kullum hanyoyin karuwa suke gwargwadon ilimi da yake karuwa. Yace sukan auna bugawar zuciyarsa, su ga zuciyarsa tana bugawa ko ta daina bugawa, wanda alama ce ta ɗaya. Na biyu sukan nemo fitila su buɗe idonsa su haska, wanda shi ma alama ce ta in yana da rai za a gane wani abu ta hanyar haska fitilan da ake a idonsa. Na uku sukan yi la'akari da zirga-zirgar jini a jikinsa, circulating na jini a jikinsa. Shi ma aka ga jiki ya fara jini ya tsaya daskare, alama ce ta mutuwarsa. Sannan na huɗu sukan yi la'akari da ƙaƙƙandarewa jikinsa, idan jikinsa ya fara ƙaƙƙandarewa alaman ba rai kenan, to shi ma alama ce ta mutuwa. Na biyar sukan yi la'akari da temperature na jikinsa, idan ɗumamar jikinsa ya tashi ko sanyi ya ƙaru ko zafi ya ƙaru akan yanayin da ake ciki, duk wani ana iya la'akari da shi ta hanyoyi biyar a tabbatar cewa ya mutu. Yace to amma fa duka hanyoyin nan guda biyar ana iya bi a yanke shawara mutum ya mutu, likita ya rubuta kuma bai mutum ba. Haiki ce mu an taɓa yin wannan a wata jiha, wani likita ya tabbatar da mutuwar wani ya rubuta, inda Allah ya taimaki mutumin ‘yan uwansa ba sa nan, sai aka kai shi macuwara aka aji. Da ya sha sanyi can kawai sai aka je shi ya fara atishawa ya dawo. Kaga ta ma ba mutuwa ya ba. Saboda haka kullum tabbatar da hanyar mutuwar mutum akwai buƙatar har yanzu a ƙara bincike. Yace waɗannan hanyoyin guda biyar, zuciya ɗin aga ta daina bugawa, aga kuma cewa jini ɗin baya circulating, kuma a ga cewa an haska fitila idan mutum an ga alaman ya mutum, kuma a ga jiki na ƙanƙandarewa domin jiki ya ƙaru ko sanyinsa kuma bai mutum ba. To balle namu na al'ada da kawai wani ma hanci ake ɗan samu ɗan tsinke haka a sa a hanci, ko a ja ɗan silin gashin jikin babban ɗan yatsan mutum, ko kuma a buɗe bakinsa, ko a kafa kai a jikin kafa kunne a jikin ƙirjinsa, ko abin da ya kama da haka, sai a buga salati a ce ya mutu, shikenan. Kuma a nemi ruwa mai ɗumi a wa mutum wanka, da ma mai sanyi ne watakila ana sanyi ya tashi. Shi yasa ga wani har an jefa wani fa an saka shi fa an gama komai, abin da ya rage sa tukunya, sai wani ya ga kafarsa ta motsa, sai ce kafar mutumin nan fa tana motsi. Wani ya ce a'a, ai iska ce take kaɗa likafanin. Wani ya ce a'a, ku tsaya a duba. Allah ya taimake shi, wannan ya karɓi shawara, ana ku ɗaga sai aka gan shi yana motsi, sai asibiti. Saboda haka haka dinga ya dawo. Har ma ana wata tatsuniya cewa wanda ya mutu ya dawo zai tsawon rai a duniya. To gaskiya ba mutuwa ya dawo ba, dama bai mutum ba. Da haka abu na farko a tabbatar mutum ya mutu, sannan na biyu a rufe idansa, na uku a kyakkyawan addu'a. Wannan ihu da kururuwa, wayyo Allah mun shiga uku mun lalace, to ya za ku shigar da kanku uku kuma ku lalace na huɗu? Bai kamata a shiga hasso uku kuma a lalace na huɗu ba. Ba laifi a zubar da hawaye saboda sabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗansa na ƙarshe Ibrahim Mu'azzam lokacin da ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa haƙiƙa zuciya tana jin zafi kuma ido yana yin hawaye, amma ba za mu faɗi wani abu ba sai wanda zai yardar da Allah. Haƙiƙa mu masu baƙin ciki ne da rabuwa da kai Ibrahim. Saboda haka manzo Allah yayi hawaye kuma ya ji damuwa game da rabuwa da ɗansa, amma ya karɓi hukuncin Allah cewa ajalinsa ne yayi. Da haka ihu da kururuwa baya ƙara mamacin komai face kuma wani abubuwan da ba su dace ba. To insha Allah sai mu tsaya a nan, ya so sai mu ɗora ko mu ji me ya kamata a yi wa mutum bayan an karɓi ransa, an rufe idonsa, an masa addu'a, an nemo babban mayafi an rufe shi, sai kuma mu ji bayanin yadda za a yi jana'izarsa.
Na'am, to Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Masu sauraro, a daidai nan za mu tsaya a cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, inda kamar yadda aka ji malam ya somo mana bayani a game da yadda ya kamata a yi wa mutum lokacin da Allah ya karɓi ransa. In Allah ya so a shirinmu na gaba malam zai ɗora daga inda muka tsaya. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma dukkan abokan aikin da suke ba da gudunmawa domin samun nasarar shirin, sai wanda ke ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, wanda muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairansa, amin summa amin. A madadin kowa da kowa, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.